Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna, kashi na 35. Babar Siyama ta ce, kin wa kanki Siyama, wallahi na san ƙarya kike. Amna ba abin da ta miki, ke ce kika mata laifi. Zan kira ta a waya jibi insha Allah na ji. Yanzu kin kori Faisal sai ki fara son Hashim, dan gidan ƙanina, dama ya daɗe yana son ki. Alhamdulillah ya samu sana'a, yana aikin buga bulo a gidan bulo, sai ya kama miki gidan haya ku zauna kamar yadda ƙanina ya yi maganar. Siyama ta ce, ni Allah bana son sa abu baki da shi haka kuma to kyau kika fi shi kuma ai Hashim ba baki ba ne wuluk dan baki baki ne haka. Ya gama diploma ɗinsa aiki ne bai samu ba. Hashim ɗan gayu ma irinsa, yaro mai hankali. Ai Hashim ɗin da kike rainawa yafi ƙarfin ki Siyama, shine zai rufa miki asiri kuma wallahi sai kin aure shi, saboda idan baki sani ba Faisal ɗin da kike so ya dawo wajen ki, an sa ranar auren sa, gashi ya dankar gida mai kyau da ƙaton gate ga mota da leliya, kuma kwanan nan ya biya wa iyayensa maka. Ai Siyama sai ta fashe da kuka jin Faisal zai yi aure ya manta da ita. Tace na cuci kaina wallahi. Na je na roƙe shi ya dawo, ai na san yana sona, kuma sai na je gidan wacce zai aura na haɗa mata jini da majina. Kina da aiki, Allah ba da sa'a, cewar maman Siyama. Wata unguwar masu hannu da shuni aka wuce da Amna, sai kallo suke yi gidaje galla galla, sai wanda ka gani a layin. Wani shegen estate aka shiga da motocin guda biyu na amarya. Gidaje ne masu zaman kansu guda shida, ko ina ya sha bishiyu da shuke-shuke sai ka ce a Turai. Kowane gidan daban yake a ciki da komai nasa, guda biyar su ne a farko a jere, hannun dama da hagu. Kowa ya kalli wannan building ɗin ya san naira ta ci ubanta. Kowane gida da ke estate sama da ƙasa ne. Ciki aka shiga da motocin sosai suka bi kwaltar da ke a tsakiyar tsakanin gidajen, gefe kuma grass carpet ne da flowers, garden ma da wajen kiwon tsuntsaye daban yake a ciki. Haka ga wajen wasannin yara nan, abubuwa daban-daban. Sai da aka yi tafiya mai nisa sannan aka zo wani katafaren gida wanda shi na musamman ne, kalar sama daban ne, yanda aka tsara ginin shi zai ja hankalin mutum. Iya tsaruwa ya tsaru, gashi a haka ma ta ciki idan ka shiga part biyu ne, ɓangaren garden ɗinsa daban, a nan aka yi ƙaton pool, komai na hutawa da jin daɗi ya tare a wannan gidan wanda da alama shine na king. Motoci a parking space sun kai huɗu, saɓanin waccan gidan jan da kowane gida mota ɗaya ce mai kyau, wani baƙa, wani fara, wani red, wani ash, wani black. Iya gidan Ahmad shi kaɗai ma'aikata maza mutum uku ne, kowa da inda yake kula da shi. Mata masu aiki sai nan gaba za su ɗauko da kansu idan sun ga dama. A bakin gate na shigowa estate masu gadin ne mutum biyu, sai masu kula da compound na garden na sauran gidajen guda biyar mutum biyu ne. Su mama ba su gama kai ƙarshen kallo ba sai da suka shiga cikin gidan Ahmad. La ilaha illallah, tsayawa lissafi ɓata baki ne, an narkar da dukiya wajen ƙera gidan da furnitures, abin ba a cewa komai. Kicin kuwa wani mugun ƙaton gaske har guda biyu ne shi ma. Kayan da suke ciki sai wane da wane. Gaba ɗaya colour ɗin gidan milk and golden ne, komai yana ɗaukan ido yana sheƙi. Shi kanshi tsarin step ɗin da zaka hau sama abin birgewa ne. Gidaje na alatu, kujeru na nuna sa'a, toilet kam sai dai a rufe baki. Ɓangaren sauran gidajen kuwa milk and brown ne. Sannan furnitures da komai iri ɗaya ne. Amna ta zama 'yar kallo. A falo aka ajiye amarya, ba daɗe ba sai ga su Ahmad sun shigo su shidan cif. Zama suka yi su ma a ƙasa, su Daddy suna kujera. Humaira tana ta yi wa Brown signa suna kallon juna. Daddy ne ya kalle su gaba ɗaya ce, bismillah samari, a buɗe tare da addu'a. Sun fara kenan sai ga Sadiq da mufidansa su ma sun shigo da sallama. Addu'a aka yi aka shafa. Daddy ya ce, alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana da ranmu, ga mu mun gani. Ahmad guda King yau an wayi gari ya shiryu tare da guys ɗin nasa gaba ɗaya. An samu yau kowanne cikinku ya daina shan komai, wanda Ahmad silarsa matarsa Amna ko ta nan mun ƙara tabbatarwa aure rahama ne. Aure yana da gyara mutum daga mutumin banza ya koma mutumin ƙwarai. Sannan ku kuma shiryar ku ta hanyar hatsari, kun ga mutuwa kuka saduda, dama wani baya tuba sai ya juya. Mun gode wa Allah. Abin da yake ƙara burge ni da ku tun a baya, ga ku kuna shaye-shaye amma Allah ya ba ku hankali da basira, Allah ya ba ku zuciyar imani da tausayi. Biyayyar iyaye, kula da iyaye da ƴan uwa marayu, wannan kaɗai Allah ba zai bari ku taɓe ba. Ga riƙon amana tsakaninku wanda yanzu ita ce ta yi ƙaranci, wanda ba sa shaye-shayen ma.
Sai kaga suna tafka haukar da sun fi mai shaye-shaye rashin hankali. A kanku na gane cewa dan ka ga mutum a wani hali, kar ka ɗauke shi a banza, saboda Allah bai halicci banza ko dolo mara amfani ba. Duk lalacewar mutum, Allah ya bashi baiwarsa ta daban. Yanzu mu ɗauki gidan kai tawaga, ba ƙaramin darasi ba ne. Babanku ya aure tun yana da rai, kai ne jigon gidan. Ya zo ya rasu ya bar maka ɗimbin marayu, amma baka gaza ba, tare da taimakon abokanka kuka riƙe su, kuka yi wa rayuwarsu gata. Iya maraya ɗaya ka ɗauki nauyinsa, Allah ne kaɗai ya san iya adadin ladanka, bare marayu. Haka ƴan uwanka kuma. A haka ka haɗu da budurwa, ita ma ka ɗaura nauyinta a kanka, ka tallafe ta, baka ce kai ma naka sun ishe ka ba, haka kake kula da ita. Gashi babban taimakon zaka aure ta. Iya gidanku tawaga yakan sa ni zub da hawaye, musamman idan na ga ƙannenka idan ka dawo gida yanda suke tururuwar fitowa taranka. Ana maka oyoyo ta kudu ta arewa, kowanne yana rige-rigen ka ɗauke shi. Iyayenka sun yi farar haihuwa, na jinjina maka ƙwarai. Dalilin wannan gidan Ahmad da yake damuna cewar gidansa ne a nan zai mutu, na baka gidan nan halak malak, ka kwashe marayu da mahaifiyarka su koma wancan gida, zai ishe su, za su sake a ciki saboda babba ne. Komai ya koma mallakinka, ka saka ƙannenka da mahaifiyarka. Na dawo kanka Gibson, kai ma mahaifinka na raye da mahaifiyarka, amma kai kake komai na gidan, ka ɗauke musu nauyi da taimakon abokanka. Mahaifiyarka ta rasu tana sa maka albarka, kai kam ka dace. Sannan mahaifinka ya yi rashi, ka tausaya masa zama shi kaɗai, kuka samo masa mata daidai shi, kuka yi komai na auren aka ɗaura. An baka gida ka sadaukar wa mahaifinka, kai ka haƙura zaka nemi naka gidan daban. Ka samu mace amma bazawara, kuma saboda Allah ka so ta, kana saurayi zaka aure ta, ba kowa zai iya wannan ba a yaran zamani. Well done Jibril, gashi tun da wuri Allah ya buɗa ma limamin ku ya baka gida da komai na auren. Wannan falalar Allah ya ce ya fara saka muku tun a gidan duniya. Mashkur da Mubarak, ku kuma kuna da rufin asiri da iyayenku, ba ku da matsala babba. Amma riƙon amana da sanin darajar abokantaka da lafiyarku da dukiyarku, kun tsaya wa abokanku, kun ba da gudunmawa wajen shuka abin alkhairi. Ana samun haka da yawa, mutane suna kallon masu shaye-shaye a banza. Wallahi mafi yawa sun fi wanda ba sa shan komai hali mai kyau da sauran ɗabi'u masu kyau, ga taimako, ga riƙon amana da ƙaunar junansu. Amma mu mutane, maimakon a ja su a jiki masu ƙarfi sai a tallafa musu wanda ke neman agaji da sauransu, sai dai mu zage su, mu tsine musu, sannan mu ƙyamace su. Aure ma ba za a ba su ba sai marar galihu, bayan da yawa in suka yi aure shiryuwa suke yi, musamman idan suka fara tara iyali. Ya kamata mu gyara mu ma, kar ka tsine wa wani dan yana abu ba daidai ba, kamar yanda surukin Mashkur ya yi, haka ake so a kasance. Ya san kana shaye-shaye amma ya ce ka nemi ‘yarsa, ya san kuna shaye-shaye ba kuɗi, ya ba ku kuɗi, ya tallafi wani da kuɗin aure da gidan zama. Rashin wannan shi ya kawo yanzu muke wannan halin, na sama ba sa taimakon na ƙasa, sai zagin juna da aibata juna tare da hassada iri-iri. Wannan hali naku yayi, ku ci gaba da taimakon na ƙasa, haka ake so, sai rayuwa ta inganta. Dadi kuwa Ahmad ya kalla ya ce, "Mai son, ban taɓa tunani kana da hankali da tausayi haka ba. Ban taɓa ganewa kana da wannan halin ba sai daga baya. Ashe kai gaba ɗaya mutumin kirki ne, fahimta ne ba mu yi ba. Sa'ar haihuwa yanzu mun san mun yi sa'ar haihuwa, kuma Allah ya muku albarka, ya sake haɗa kawunan ku. Amanan nan taku ta ɗore har abada. Amin," kuma ya furta. Dadi ya ci gaba da cewa, "Wannan gidan da kuka gani, estate guda naku ne. Mashkur, ga naku can guda biyar, kowanne da motarsa, kuma an saka komai na buƙata a cikin gidan. Duk wanda aka tashi kawo masa amarya, nan za a kawo ta. Kowa ya zaɓi ɓangaren sa. Ga shi ga keys." Dadi ya ba su har da key ɗin mota, kowa da nasa. Ya ce, "Naga kuna ƙaunar juna. Idan na ɗauke Ahmad na raba abota, Allah ne ya haɗa ku. Shi yasa na muku gida haka saboda ku zauna kusa da juna." Momi ta ce, "Kuma yanzu Dadi zai na ɗan hutawa. Kamar yadda kuka gani, mun je da ku katafaren building ɗinsa wanda kuke masu kula da komai na dukiyar Dadi. Sadiq an bashi kasansa, kai ma Ahmad gashi nan an gina muku naku office ɗin. Rabin harkokin business na Dadi ya dawo hannun ka, abokanka za su taimaka maka, za ku kula da shi. Ga kunan office ɗin kuma a building ɗaya kuke, kowa da office ɗinsa, sai ku rage wa Dadi aiki. Kuma masu aikin gwamnati kuma na san da kanku za ku ajiye aikin gwamnatin saboda yawan abin da za ku samu. Kamfanonuwa ne da dama a ƙarƙashin ku yanzu, amma sai bayan 4 months za a ƙarasa haɗa komai. Kun ga lokacin kun gama amarci. Biki ya matso, godiya muke yi sosai." Dadi dai Amna ya kalla ya fara mata nasihar zaman aure tare da angon. Ya ce, Har kuma su Gibson a ƙarshe ya rufe da addu'a tare da furta, game da aikin ku da za ku fara, da kaina zan dinga guiding ɗinku komai. Godiya suka dinga zubawa Momi, ita ma tata nasihar ta yi haka amma ma. Sai baba ya ce, gaskiya na ga darasi a rayuwa, ni ma na yi hankali, yanzu shekara ta kusan 60, amma sai yau na ga ma haɗa hankali na cif, na nutsu, ni ma kuma zan koma gefe na yi shiru abina. Dariya aka yi, mama ta ce, ni ma sai kwanan nan na haɗa nawa hankalin. Ta kalli Ahmad ta ce, ɗan nan muna kallon ku ba ku da hankali, ashe kun fi kowa hankali. Ahmad ya ce, ai kuma kuna da naku kalar. Baba da sauri ya ce, kai yaro bari, ina wani hankali a wajenmu, da muna da shi ma ma'aikata abin da muka aikata a baya. Su Gibson suna ta dariyar. Baba ya ce, ke Amna, Allah ya sa da ke ma kin waye, kin iya magana, na san halinki, abin da kika ga dama faɗa wa mutum kike yi. To ki kula, wannan samarin ba irin mu ba ne, kishiya suke yi da wuri. Amna kunya ta kama ta ɓoye fuska. Baba ya ce, daga baya kenan, Allah ya dawo da babanki shi ma wani baƙin ɗan iskan gantilalle, a ce shekara 20 da wani abu ka ki waiwayar jininka. Dariya baba yake ta ba su, wannan zagi haka, cewar Daɗi. Baba ya ce, Allah ya kawo shi ƙasar nan, duk ran da ya kuskura ya zo zai ci ubansa a wajena. Busasshen banza, yana tafiya kamar iska za ta ɗauke shi, wuya kamar sillan karan dawa. Shi sam bai yi kama da 'yan Sudan ɗin ba ma, Allah, kalar baƙin fatarsa irin na 'yan Kenya ne. Ƙarya ne, ruwa biyu ne, babarsa ko babansa ciki ɗaya ba zai wuce Fulanin Kenya ko Senegal ba, sai tsayi kamar raƙumin dawa. Aka dinga dariya har Amna ana ta kashe tsohonta da ba'a, ita bata sani ba ma. Baba ya ce, ai ke kan Amna ɓangaren Sumayya kika gado su Daɗi, amma da kin gado ɓangaren ubanki babu ta yanda za a yi ki yi kyau, saboda kaf ɗinsu babu mai kyau, ga baƙi hanci kwaɓal, ai wallahi an cuci Larabci, cewar mama. Baba ya ce, haba ke dai bari Aishatu, idan na ji baban Amna yana Larabci lokacin nan inda kika san na sa sanda na sheme shi haka nake jin haushi. Wai Balarabe ta gidan ubanwa, ba gwara a ce ni ne ɗan Sudan ɗin ba, ya kika ce? Mama ta ce, tuni ma labanil mara'i kullum babu yankewa. Madara mai daɗi almara'i ga tuffa 'yar ƙasar Madina. Ana ta dariyar su baba. Gibson ya ce, ka ce shishshigi suka yi wa Larabawa baba. Da sauri baba ya ce, da gani ba tambaya, cirani iyayensu suka je ƙasar suka hayayyafa a can, har ‘ya'yansu su ne irin su baban Amna suka girma a can suka ji Larabci. Ba zai wuce kakannin Amna bayi ba ne a can suka tara zuri'a za su ce wani 'yan Sudan ne su, har da zuwa ƙasar mu a raina mana wayo. Mutumin da na ninka shi fari sau 10, amma ni bana jin Larabci sai shi. Ni abin haushin ma ya dame ni da wani ta'alli ta'alli yalla yalla. Aka dinga dariya. Tawaga ya ce, surukinmu ne fa baba. Baba ya ce, kaji kalan dangi, a ina ka gan shi ma in ba mu ba, kuna da wani surukai ne? Mama ta ce, yo ai da ganin irin salon iskancinsa na guduwa a bar iyali. Ai na nan yankin ne su ne suka ƙware wajen zalunci, tsayinsa ai da gani ɗan Kenya ne. Ke Amna ba wani 'yar Sudan, 'yar Kenya ce ke ko Senegal, cewar baba. Dadi yana dariya ya ce, to shikenan, a daina yi wa 'yata tsiya haka. Baba ya ce, ai da a ce Balaraban gaske ne da yanzu Amna ta kamo Ahmad a hasken fata, amma babanta ya cuce ta, ta sirka da duhu kaɗan, shi yasa bata kai Ahmad ba. Baba ya kalli Ahmad ya ce, ɗan nan wani satin za mu rangaɗo muku kayan gara. Ido ya zaro ya ce, no baba, ni bana son gara, kana gani an zuba komai, ba mu da buƙata, sannan ma ai mu ba ma cikin alkaki da wani tarkace. Baba dama yana sani ya faɗa, ta yin marowata yayi don su ce sun yafe, ya ce zai kawo, ya san ba za su karɓi wata gara ba, inda ake arziki ba a tsiya, tunda ba addini ba ce, duk mai sa ido akan gara to dama zuciyarsa a mace take. Baba ya ce, abin al'ada ɗan nan ku ce ku ba kwa so, haka ake yi saboda Allah? Dadi ya ce, ai na ɗauke muku komai. Baba ya dage kamar gaske har da cewa ‘'yata guda na raine ta, a ce ba kayan ɗaki an hana ni yi, kuma garar ma ba za a bari na yi ba, ai daɗin sai ya yi min yawa haka. Momi ta ce, ba komai wallahi. Zai sake magana mama ta ce, to Husaini kalata ka haƙura ka yi godiya haba. Ahmad shi duk ya gaji da surutun nan ya ce, shikenan, alhamdulillah, komai ya kammala. Momi ta galla masa harara. Shiru yana so kai. Ɗaya hannun kuma yana cikin gyalen Amna yana riƙe hannunta. Dadi ne ya ce, baba, nan gaba kaɗan zan maka magana akan wani tsarin insha Allah. Kafin ya ƙarasa baba ya ce, Allah ya kai mu, amin. Ahmad ya sake cewa, to shikenan, an gama. Momi ta kalle shi suka haɗa ido. Ya yi wa Momi sigina wai ta ce su tafi. Kanta ta ɗauke, abokansa ya tura text, duk suka zaro waya a tare suka duba me ya tura musu. Wai kar kowa ya sake jin hirar nan, duk abin.
Da aka ce ku ce kawai. Dariya suka yi. Tawaga ya ce zaka ci ubanka tunda baka da kara. Ai Daddy suka kalla tare da baba suka dasa sabuwar hira. Baba dama kaɗan yake jira, sai surutu suna ta dariya. Ahmad tana ta duba agogo. Miƙa yayi da hamma tare da miƙewa tsaye ya koma ya zauna yana cewa na gaji da yawa, ba wanda ya kula shi. Amna tana ta dariya a ranta har da cewa Zura da Humaira ku kun yi shiru, ya kamata ko lemo ku kawo a sha, akwai a kicin. Ahmad ya harari Amna ya ce ke kika zuba lemon yau? Ni gidana ba komai a ciki na ci. Zura ta yi dariya ta shige kicin, ba abin da babu. Ta buɗe fridge ta ebo masu sanyi ta dinga kawo musu. Saura cups cewar Bash. Brown ya ce na gwangwani zaki kawo mana ni da Mashkur. Gibson ma ya ce tawaga miƙo min wancan juice ɗin. Ahmad ya ce kamar zai yi kuka ya ce don Allah kar ku ɓata mana gida, mu ba mu kawo 'yar aiki mace ba tukun. Amma ta ce kai ka ci uwarka Ahmad, dan iskan yaro, an zo taya ka murna sai koran mutane kake yi, tun ɗazu fa muna jin ka kunya baka ji wai. Baki ya turo ya kalli arewa da kansa. Daddy dariya yayi kawai ya ce ku tashi mu tafi dan Allah. Mommy ta ce sai mun sha wallahi sai dai ya mutu. Baba ya ce yaro daga cin arziki, anya kuwa ka gaji halin babanka, dama fa na gama gane ka dan sumulmula ne kai. Haka rannan ma ina son nama ka ki siya min, kai sai dai matarka ta more ka banda danginta, wallahi ka canja hali fitsararre, har StarTimes ka sace min da rediyo har gidana, ni na taɓa cewa ka biya ni? Dariya aka yi, Mashkur da Ahmad ne sai gidan su Amna suka san zancen. Baba ya ba su labari aka dinga dariya. Mashkur ya ce ni ma gani na ya fito da su a hannunsa. Baba ya ce to har yau bai dawo da su ba kuma bai biya ni kuɗi na ba. Ka jawo na dinga zagin matata, saura kaɗan na kore ta. Zunubi biyu ka ɗauka, ga na sata ga kuma na yunƙurin raba aure. Su masu sauraro za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.